Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan ranar a cikin wani sabon shirin namu na Studio Kalangu wanda ni Rakiya Arimi ke gabatar muku da shi. A shashin tattaunawar mu Facebook za ku iya tuntubar mu bisa kan Studio Kalangu, yanar gizon mu shine www.studiokalangu.org. Muhawarar Studio Kalangu wani fili ne na tattaunawa, wayar da kai, jan hankali da kuma inda muke gayyatar masana da su zo su ba mu amsa akan tambayoyin da ke ɗarmewa masu kallon mu da sauraron mu kai. A yau shine muhawarar tamu ita ce kyau da illolin kallon talabijin ga yara a ƙasar Nijar. Wannan shine dalilin taruwar tattaunawar tamu ta yau. Wannan zamani da muke, talabijin ya zama abun da ba mu iya rabuwa da ita rayuwarmu ta yau da kullum, wanda kuma ta hanyarsa da take ilmantarwa kuma take wayar da kan jama'a, inda take nishadantar da al'umma, kuma tushen samun bayanai ne da yawa da kuma wadatarwa. Amma abun yin nazari a ka shine yin amfani da talabijin so da yawa yana iya haifar da sakamako ga yara da kuma ga ilimin su na yau da kullum. Domin ganin fa'idodin yin amfani da talabijin kuma nauyin da kuma yin tunani game da wa'annan raunin ne muka kasance tare da Malam Mamadu Ture, iyayen yara ne. Barka Malam Mamadu Ture.
Barka ka dai wallahi.
Muna muku godiya da amsa kira da kuka yi. Haka kuma muna tare da Malam Abdu Dan Malam, mai nazari al'umma na yau da kullum a tawaya.
Barka da
Barka Malam. Haka kuma muna tare da Ismail Falke, darakta ne da ke kula da jadawalin shirye-shiryen gidan rediyo da talabijin Bonfere. Barka Malam.
Barka ka dai.
Muna muku godiya da amsa kira da kuka yi. Madala, kafin mu ci gaba zan gayyace ku da mu saurari hirar da Majista Goje Maimuna ta yi tare da abokiyar aikinmu Balkisa Hamidu.
Cet article dispose que toute
Wannan ayar doka ta ce ne duka wani abin da aka yada domin yara ko matasa bai kamata ya ɗauki ko wani zane ko ma menene wanda zai ƙawata musu duka wata halayyar da bata dace ba, in ma ƙarya ce ko ragwanci ko sakuwa ko ƙiyayya ko shashanci ko ma duka wani abin da doka ta aje shi a matsayin kisa ko laifi ko kuma wanda zai lalata musu yarintarsu. Idan za ku yada wani abin domin yara, to an hana muku yin wani abu wanda zai bai ma yaran sha'awar sanya waɗansu gajerun wanduna ko ya sa su yin abubuwan da ba su dace da al'adarsu ba. Sannan idan kun saba wa waɗannan abubuwan da na zana, za a iya cin ku tara ta jikka 100 zuwa jikka 150 na Faransefa. Idan kuma kun bai wa matasa sha'awar yin karuwanci, idan kun bai wa matasa sha'awar yin karuwanci ta hanyar abubuwan da kuke yadawa, ba za a jefa ku a gidan yari ba, amma shi ma za a ci ku tara wadda za ta iya tashi daga jikka 100 zuwa jikka 500 na sefa.
100 000 et 500 000 francs CFA.
To madalla, mun saurari Maimuna Goje, majista ce, a lokacin da suka yi hira tare da abokiyar aikinmu Balkisa Hamidu. Malam Ture, da ku zan fara, me za ku ce akan abin da muka saurara?
Muna ma Allah godiya da ya ba mu iko muka amshi wannan kiran ta ku ta gayyata bisa wannan muhawara mai amfani. Muna ma ma'aikatan gidan Studio Kalangu godiya da kuka gayyato mu. Muna ma abokan muhawarar tamu kuma godiya, muna gode mu kuma masu sauraron mu.
Mhm.
Bisa wannan fanni da madam ta yi magana bisa illa kallo yawan kallon talabijin na yara.
Mhm.
Tana da gaskiya tunda shi komi tsari ne.
Mhm.
Tunda tsari ne doka ta sa baka sai da ta waɗi. In ka wuce iyakar doka akwai inda doka ta bugonka.
Tabbas.
Shi yasa aka ce komi cikin tahiyar duniya akwai ka'idodi wanda ya kamata a bi, kuma akwai ka'idodi masu amfani, kuma akwai ka'idodi wanda ba su da amfani.
Mhm.
Kenan in ka bi ka'ida mai amfani, kenan ka huta cikin hanya ta gari.
Mhm.
In ka bi ka'ida wadda ba ta da amfani kuma akwai doka wadda zai kamata ta bige ka.
Mhm, mhm.
Kenan bisa shine yadda na shurari madam ta yi magana bisa wannan.
Mhm.
To shi kuma illa ya kamata duk ɗan adam ya guje abin da bai da kyawu.
Tabbas.
Ɗan adam ya kamata in aka ce maka wannan hanya ita ta gari ka bi ta saboda ka yi amfani kuma al'umma ta yi amfani da kai.
Zan dawo gare ku insha Allah.
Insha Allah, alhamdulillah.
Malam Falke, me za ku ce akan abin da muka saurara?
To abin da muka saurara mun san dai mace ce wadda Umar tana da hoshin baki ne ake cewa bisa abin da take faɗi.
Mhm. Mhm, mhm.
Don ƙa'idodi yana da kyau in ƙasa ta yi ƙa'idodi mai kuma akwai Kamar abubuwa da an kaje masu kula da ƙa'idodin. Kun gane ko? Kamar shi gwamnati na ƙa'idodi.
Tabbas.
Akwai wanda ya kamata su sa su kuma na applique. Kamar akwai wanda Wala akwai wanda ya kamata su yi amfani da shi.
A yi amfani da shi?
Suna kamata a ce kamar irin CSC. Wasu DOA ta bai CSC. Irin CSC ya kamata a ce sai su ɗauko
Hukumar da ke kula da kafofin watsa labarai.
Sai su ɗauko irin wannan na abu wanda gwamnati na yi, sai su ɗauke su karanta su ga wanda ya kamata. Kuma sa ka ga laihi in kai ka san kai laihi ko ba kai ba. Deja ka san da abin an ka faɗa ma shi ya hi kwa. Ni ga lisa yana da kenan.
Zan mu dawo gare ku insha Allah. Malam dan malam, kuna tare da mu?
Ina tare da ku.
Me za ku ce akan abin da muka saurara?
Malama Rakiya. Bisa ga abin da mun ka saurara, lalle an karanta abubuwan da doka ta ƙayyada bisa ga illa kallon talabijin ga yara. Wannan muna jinjina mata. Abin da muke so, ba ita kaɗai ba ya kamata ta kawo wannan kokowar. Kokowar ta tara ta ga wuyan duka uwaye da muke da. Kamata ta yi a wannan ƙa'idodin a gabatar da su a zaman su zamanto dokoki ne a wanda ke aiki, ba a wanda za a karanta ba da su tsaya cikin inda an karanta su. In mun ka ɗauka abubuwan wa'ansu ma suna yin wasan kara da shi, don saboda shi gwamnatin da ya kamata ya kare a wannan abubuwan ɗin ya kawo dokar ba ta yi tsanani ƙwarai ba yanda zai sa a bar ganin wasu abubuwan da bisa kawohin watsa labaru ko bisa kawohi kamar su talabijin. Kenan wannan kokowa ba ta tafi ta kaɗai ba, ta tafi ta uwayen yara, inda ana son abin ya yi tasiri bisa ga tarbiyyar yara.
Madalla, zan dawo gare ku insha Allah. Malam Ture, lokaci nawa ne yaran ku suke yi, ko kuma in ce yara suke yi a gaban talabijin a rana?
Alhamdulillah rabbil alamin. Ka san kin san madam, yanzu ba ka iya kai da ce wanda daidai wani lokaci ne yara suke gaban talabijin. Saboda mi? Saboda abun ne ya yi yawa. Kuma abin da ya yi yawa yanzu, tarbiyyar da aka saki ga yara, ana ba su inci a ce yaro ya yi abun da ya ga dama cikin iyali. Kuma wannan shi ne ke kawo sai ka ga yaro, akwai yaran da za su ini tun sahe har maraice suna gaban talabijin. Ko me yasa wannan? In kin diba wannan abun, saboda uwaye sun yi sake ga tarbiyyar da ya kamata su ba ɗiyansu. Kuma inda ake samun irin wannan duka yawancin shi ga ma'aikata. Tunda ma'aikata yanzu za su fita su tai wurin aiki tun da sahe.
Uwaye ma'aikata.
Uwaye ma'aikata za su fita su tai wurin aiki tun da sahe. Babu uwa, babu uba, sai masu aiki. Kuma yaro yana zamane sai a ce bai huta ya tai wurin 'yan uwan shi yara, yadda aka saba yara cuwa-cuwa suke suna wasa tare cikin unguwa. Sai a ce yaro bai fita cikin gida. Kenan yaro bai fita cikin gida, ina zaya? Sai a kawo shi gaban tele a aje. Sai a kawo wannan abubuwan da ake cewa dessin animé a sa mishi gaba. Sai ga yaro, akwai yaran tun da sahe har maraice suna gaban talabijin. Ko tuwo sai an matsa musu suke ci. Kaga wannan yana kawo illa a fanni da yawa biskan rayuwar tarbiyya ta yaro, biskan da har ma biskan lahiyar shi. Tunda yaron da ya zamana bisa gaban talabijin ya ɗauki lokaci da yawa, na ɗaya yana taɓa idanun shi. Ka san idanun yaro ba su yi ƙwari ba sosai yadda za su yana cikin tashi ne. Na biyu kuma yana kawo illo bisa kwakwalwar yaro, bisa lahiyar kwakwalwar shi, bisa ilimin shi kuma. To kaga duk wannan shi ne ya kamata a ɗauki matakai, saboda mu uwaye mu ne kamata mu kula bisa tarbiyyar ɗiyanmu.
A gyara.
Mu muke so ɗiyanmu su yi, mu muke so ɗiyanmu su zama, mu muke so ɗiyanmu su samu. Saboda wannan ne ya kamata ke ina kira ga uwaye mu ina zuwa, ina kira ga uwaye su mu ɗauki matakai na ɗauka kulawa da ɗiyanmu, da lahiyar ɗiyanmu.
Kamar a kai kira, insha Allah za mu zo.
Tunda yaron da ya ɗauki lokaci sosai bisa kan talabijin, abin da zai samu a cikin talabijin ba tarbiyyar mu ba ce, tarbiyyar wata ƙasa ce zai ɗauka. Tunda akwai wuya ma ka gani talabijin na yanzu wanda za a bar yara suna kallo, a ba gani yara suna kallon talabijin namu da suke sa tarbiyoyi namu. Sai dai a ɗauko tarbiyoyi can na ƙasashen waje wanda ba su shahe mu ba, su ne ake sa ma yara.
Yaya za a fuskanci shirye-shiryen da suka haɗa kamar su yanayin tashin hankali ko jima'i ko kuma wani alamun kan shaiɗan da ake sawa?
Madam, wannan kuma a cikin talabijin namu na ƙasa wannan abu shi ɗaya ne ake yi yanzu. Saboda Allah. Tunda ita wannan ƙungiya da ya kamata ta kawo tsari, sai kawo tsari biskan tahiyar da abun da ake wallafa biskan talabijin. Ina ji tana da gajarta sosai bisa control na abun da ake wallafa biskan talabijin.
Biskan talabijin.
Tunda yanzu in ka diba akwai a ce talabijin abun da ake sama yara ga ini In kin ba cikin kashi 100, a kashi 60 ko 70 duka babu abin da ya shafi tarbiyyar mu. Dukkan tarbiyyar ƙasashen waje ne. Daga cikin wani film ne ko wannan da ake cewa série, babu série ɗaya wanda za a gani babu lalatacin cikin shi. Babu dessin animé wanda za ki gani a ce gashi dessin animé wanda yake tarbiyya ce za a ba yara saboda gobe. Don abin da bai da ma daɗi za mu haɗi, muna ga akwai dessin animé da ake sa cikin bisa wadansu talabijin da vraiment yana sa yara su fita bisa hayyacinsu. Yana ba su tarbiyya ta lalatacci, yana ba su tarbiyya ta neman sama yara su zama 'yan daudu ko su zama wani abu. Duk wannan abun ya kamata a ɗauki matakai bisa gare shi, a hana shi insha Allah.
A ɗauki matakai. Zan dawo gare ku insha Allah. Malam Falke, kun ji dai abin da Malam Ture ya faɗi. Yaya ku shirye-shiryen ku yake a matsayin ku na darakta da ke kula da shirye-shiryen watsa ayyukan Bonfere?
To, na gode Malama Rakiya. Don ka mu abin da hodi daidai na zo gare mu tunda mu ba ta diban mu. Mu Bonfere muna tsari daban.
Aha.
Tunda mu san da ko garkuwar Bonfere musulunci na muka sama gaba. Da sa neman da suka hodi kamar ƙyale ƙyale da suka hodi mu ba irin wannan na muke sa ba. Tunda ni ina kai maki tun da su wani bi sai ƙarfe 10 na dare ina da yin program. Don abin da zai huce bisa abin ga television nan na san da shi.
Television. Mhm.
Babu mai faɗa abin da zai huce bisa.
Mm.
Shi yasa ma akwai lokacin nan wani ƙyale ƙyale da muke sawa wanda ake ce ma Tom Sawyer ko wanda bai zuwa ikwalin nan.
Mhm.
Malamai sai sun ku zo mana suka mana magana kai ga mu muka bari. Sai muna da wanda daga nan suna diban mu malamai tunda aƙida ta muka sa ta gaban mu.
Mhm. Mhm.
Yanzu kamar shi wa da faɗi na.
Mhm.
Ke ga kama butun abin ga me ake cewa culture kuma ake cewa aƙidodi, aƙidodi tarbiyya da aƙida wanda ba na ƙasar mu zalla na cikin seri.
Mhm, mhm. Mhm.
Ni novela sai na wani raushe ta bani. Ba su novela sai na. Dandalin soyayya ma ɓata mana mutane. Ka gani dai yaro na mai shekara kusan 30 da ɗan wani abu. Tun tashi na ni ban taɓa ganin da a ce wai aboki da aboki kana son budurwa abokinka ko kana son matar wanka sai da lokacin dandalin soyayya ya zo. Mutane na wasar tele sai kana zamne yaro nan kashi ɗauka shi kai. Kai kana dibi ba kana ganin ba komai su tu uwayen nan su mata. Kina dibin telen kina cin kina harkokin shi yaro abin da ka ɗauka yayi nakewa.
Shin a ɓangaren ku na talabijin Bonfere akwai shirye-shirye da kuka yi na musamman na yara?
Mu muna da har duk karatu na yara muna da. Muna da kamar addu'a shiga gida ta ci abinci kuma mu muna ganin da ke mun samu wani ɗan tazari bisa program ablution sai mu kusa musu abin da wanda aka yi a yaron la.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Wanda aka yi a yi sallah kuma da yasa ne mu kullum 18 na. Kenan yaro bai kamata a ce kullum a bashi tun da sai wanda dattijo zai faɗi tun da sai mace na bisa tele no. Ya ƴan tan yayi karatu ya akwai lokacin da ya kamata kuma shi ɗan dibi tele yan kyalkyale diba awa guda da wani abu ya isa.
Akwai lokacin karatu? Mhm. To madalla, zan dawo gare ku. Malam Abdu, kuna tare da mu?
Na tare da ku, Malama Rakiya.
Malam Abdu, a ra'ayinku wani irin shirye-shiryen talabijin ne ya kamata a yi wa yara ƙanana?
Abin da ya kamata a ce an sa a talabijin namu na ƙasa yadda yara su bunƙasa bisa ga al'adodi da ilimi da kima da mutuncin yaro shine a sa karatu, wani wa'azi, wata gatana ko tatsuniya ko kuma wasu almara wanda da su ne yaro zai gane yaya ne gobe zai girma babba, yaya ne zai ɗauka yauni na ƙasa. To abin da muke samu kamar cikas bisa ga kamar ma talabijin namu na cikin gida nan Nijar, lokacin da ake sawa wani lokacin yaran ma har sun yi kwana. To wannan kamata ya a ce yau yare yadda suke da lokaci da yawa kamar lokacin hutu ko na makaranta, makarantar boko ko makaranta ta allo, wannan lokacin yara sun dawo a gida ya kamata a ce an sa irin wannan abubuwan. Ko kuma in kun ka ɗauka alal misali ranar dimanshi in wa'ansu na bannin addinin Kirista sun kai iglis in sun dawo kamata a ce ana sa abubuwan da zai girmama ko kuma zai yada al'adodi na gargajiya. Da zamanto wannan abubuwan sun kawo wani ƙari da tarbiyya ta gida, inda tarbiyya ai da gida take fara kamar yadda muka ce.
Shin yaya kuke ganin shirye-shiryen da suke fitowa a kan kafofin watsa labarai wa'anda aka yi su don manya kuma yara ma suna kallo, alhali an sa ba da izinin da ake cewa wasu masu shekaru 10 ko 12 ko 15 bai kamata su kalla ba? Rashin kula wannan tana taɓa lalata tarbiyyar yaran?
Sosai ma Malama Rakiya, wannan abubuwan suna taɓa tarbiyyar yara. Shi yasa wannan sai an koma ta halaye na gari na uwaye. Uwaye ya kamata su kula da wannan abubuwa ko an sa yaro ɗan shekara 11 ko ɗan shekara 7 Wannan abin bai kamata ma ne a kalle shi ba. Don saboda akwai lokaci, zan ba ku misali, wataran wani ne yana kallo, ko da an ka kai bisa irin wannan abubuwan da ake ɗan tsaidawa, sai ɗan ya ce mishi, "Baba, ai shekaran jiya gaba ɗaya tare da mamma mun ka gane shi." To kenan kun ga sa shi ne dai bai dace ba, don saboda ba al'adodinmu ba ne. Kamata ya yi lalle ko da zamani mu yi haƙuri, al'adodinmu mu ɗora kwatanta su ta lokacin zamanin, shi zai sa yara su ƙaru, shi zai sa tarbiyya ta zama ta gari. Amma har in ya zamanto uwaye ba za su sa idanu ba bisa abin da ɗiyansu ke kallo, lalle tarbiyya ta yara gurɓacewa za ta yi, lalacewa za ta yi, har ma inda ba a zato. Kenan da gwamnati da uwayen yara ya kamata su tsaida abubuwan da za su suke gurɓata tarbiyya ta yara.
To madalla, kamun mu ci gaba dai za mu saurari wasu ya ra'ayoyin yara da muka yi ƙoƙarin tattarowa akan kallon talabijin.
Talabijin Tambara nake yawan kallo. Ina kallon seri da dandali saboda yana burge ni. Ina jin daɗin kallon su. Da ni da mamata da babana kuma da yannena muke. Ba su hana ni.
Ina kallon gidan talabijin na Sarauniya. Fina-finai nake kallo da kuma shirye-shirye na matasa. Ina karuwa da abubuwa da yawa kamar tarbiyya. Ina samun darasi a game da yadda ake tafiyar da rayuwar duniya. Tare da iyayena da yayuna nake kallon talabijin idan na kammala karatu a gida.
Ina kallon Zee Magic. Ina kallon wasannin kwaikwayo na mako tare da iyayena, ba su hana ni kallo. Ina kuma koyon yaya ake zaman duniya kuma da tarbiyya.
Saurari ra'ayin yara da suke kallon talabijin. Wasu sun ce suna kallon su novelas, wasu sun ce suna kallon su G-Magic da dai sauransu, wasu stars suka ma suna kallo tare da iyayensu. Shin me za ku ce a game da wannan tarbiyyar?
To, in kun ka diba, Rakiya, in kun diba novelas ko G-Magic, ai tarbiyyar da ake bada ta ciki ba tarbiyya ba ce irin tamu ta gargajiya. In kun ka diba al'adodin nasaru ne ake kwatantawa. Uwaye wasu suna jin daɗi suna kallon su tare da yaransu. To alhali in yaran nan sun ka fito ko in uwayen nan ba su nan, su yara abin da sun ka gani da talabijin ɗin nan su ne za su ce ai suna son su ma su yi kamar awan nan. Shi kuma abin da za su yi ɗin ba daidai ba yake da al'adarmu, ba daidai ba yake da tarbiyya irin ta gari tamu. Kenan shi yasa nake uwaye su ne na farko da kula da abin da iyansu ya kamata su gani. In kuma uwaye sun ka ga abin ya yi ƙarfin su, sai a yi tsintsiya maɗarmin su guda da uwaye da gwamnati, duk wanda abin da ya shahe wannan na tarbiyyar ya kamata a ce kai abu kaza yana gurɓata mana tarbiyyar iyanmu, kenan ya kamata a bar shi.
Zan dawo gare ku insha Allah, Malam Malam Ture, me za ku ce a game da ra'ayin yara da muka saurara ɗazu?
Alhamdulillah rabbil alamin. Yadda ɗan malam ya waɗi ne, ina ji duk ya waɗi abin da ya kamata a yi. Za mu ƙara waɗi dai bisa mu namu gani da muka yi. Shi kallon talabijin tsakanin da iyaye da yara ba laihi ba ne. Ba laihi ba ne. Me shi inda ya adda ko laihi, shi talabijin kin ba uwaye ba ne ke sa abin da yake ciki. Su masu sa abin da yake ciki su ne ya kamata su doki tsari. Yanzu kamar da Madam Goji ta faɗi, ta ba da dokoki dokoki wanda ya kamata in mai gidan talabijin ya sa abin da bai kamata ba, abin da ya kamata ya biyo baya. To amma da wannan dokokin su masana su suka san da su, su uwaye ba su san da su ba. Yau inda an ce an waye mu uwaye kai bisa ai in kun gani abin da ake sa bisa wannan talabijin yanku sai kallo bai kamata ba, kuna akwai ƙara ku ce ga abin da ku gani bisa wannan talabijin ta kai yana ba ta tarbiyyar ɗiyanku. A waye mu uwaye kai. Kun gani akwai wani za su je su kai ƙara, in aka yi ƙarar talabijin ko guda ko biyu, gobe waɗansu sun doki hatara su ce a tunda haka ne bari mu gyara tahiyar mu, mu gyara tsari yadda za mu sa tarbiyoyi wanda za su gyara, za su sa ɗiyanmu su bi hanya ta gari.
To madalla, zan dawo gare ku insha Allah. Malam Falke, yaya kuke kula da shirye-shiryen al'amuran talabijin kinku kafin ku yaɗa su?
Kamar wurin hudi da bana malama Rakiya, don me ake cewa, sai na tsaya na diba tukuna. Sai na dibi Allah sa documentary na, Allah sa ƙyale-ƙyale na Sai na kalle shi. Dan ni bai dana duniya a ce ni na program ba sai an faɗa abin da a ciki. Kenan ya kamata ce kayan aka taɓa wani bisa wani abu na sa abin da a ciki kuwa. Su kuma yaran da aka cewa suna dibin television tare da uwaye, kullum repetition za mu yi. Ke gani uwayen da nake gani. Shi yaron ke ya hodi ya ce abin nan sun kalla, shi wanda muka samu gaya abin da baban shi ɗebe shi tare da mama sun kalla.
Tabbas.
Laihi da yawa mata na. Sai su bar dandalin nan yaro shi na ɗauka abubuwa. Ni akwai wata na tashi kwana ke san ta mina ta tambaye ni akwai wani kalma Hausa ta tambaye ni. Eh, kuma ni na san da tabbas cikin nan suna ta gane shi.
A cikin fim ta kalle shi.
Paske da na zo ma sai ga baba bar ɗebe tele nan. Bar ɗebe tele ne yanzu formation za ka sawa. Su da bar su disani me.
Ba su so a hidda.
Sadir ke ta in babu nan sai abin nan gada mana kai ko.
Mhm, mhm.
To kenan wallahi sai isan nan tana yi. Zan kuma shi wanga fara yawo da gaskiya. Abin da zai zo a cikin tele uwaye ba su sa shi ba, ba su san da shi ba.
Mhm, mhm.
Kenan kamata na CSC da mu director de programme ko DG sai a zamana tsara abubuwa.
Mhm.
A kawo wani gargajiya wanda su kuma duk sun kace gargajiya mata ba ta kuma sai an yi production. Production kun kuɗi na.
Mhm.
Telen ku gani television national gwamnati ya kamata ce ana wasu abubuwa a ƙarfafa su. Su kan kansu ba su nan gai suna ga dan saki suna koma tura. Privé ba wani abu na gare su ba.
Tabbas.
Ba wani abu na gare su ba. Kawai dai mutane na an ce mina na an yi decentralization abubuwa kowa ta shabu na shi shabin nan. Telen na baka na suke tunda ba mu yi production. Kuma yana so production sai dai a yi production ta gida a gwada mutane na da gida.
Mhm.
Kai bai yiwuwa ka zama bature. Ka hita bakin mutum. Kenan doka ya za a yi shan kasa kasa ba ta jayuwa.
Mhm, mhm.
Dan mana paske ba sai na zaka taya ba. Ya ce mutum shi garan farda ya ce sai ga yaro ya koma dan daudu. Wando na kasa kana yawo. Eh? Kana ba tarbiyoyin mu ne ba. Don production nan il faut que mu samu production da yawa.
Mhm, mhm.
Da gargajiyar mu da muka yi nan ga ya zama to abin muke so mu gudu cikin tele kamar al'adun mu na da sauransu kuma san lokacin da ake sa su. Su kuma uwaye tunda television ga na tura ba mu riƙe su. Kaga akwai service portable. Akwai su dole kake so.
Tabbas.
Kenan sai ka zalli sa abin da yaron ka shi kallo da sauransu kuma ka san lokacin da ya kamata shi kalla. Yanzu sai ga yaro kai kana can abin ga salon wai ka sai tele ka samu yaro cikin ɗaki. Ka sai mai decoder.
Shi kaɗai.
To kenan ba ma an tanci gare shi local ba decoder na ka sai mai. Ba ka iya controlling komai sai ga yaro na wasu tarbiyya da baka sani ba. Ka san ina ya samo ga tarbiyya. A lokacin ni ga ni kullum kaga uwayen nan dai amma da uba ni ka fara. Uba shi ya kamata ya tsare gida. Uwa bi ta kai. Tunda kun ji kun ga mace in ta ji daɗi in kana ba zabar mi tana ba Hausa in mace ta ji daɗi wallahi zabar mace za ta yi.
Kuna son dai ku ce laihin ba daga gare ku ba ne yake nan.
Namiji ma layin shi akwai. In ka kama jikinka ne ce. Kana ganin in miji ma in ba zabar mai na mata tana ba Hausa in tana jin daɗi ko tana wallahi zabar mace tana bari Hausa.
Mhm.
To shi yasa ni ko da suna hudi sun ce su ɗiya mata ba na suna ba amma ɗa namiji duk da ta yi ko muna shi na tunda mace in ta ji daɗi miji take bi.
Zan dawo. Zan dawo gare ku insha Allah. Malam Abdu, kuna tare da mu?
Ina tare da ku malama.
Malam Abdu, abubuwan da yara suke kallo a kan talabijin kuma suna gwadawa, shin babu hatsari a kwaikwayonsu?
Akwai hatsari sosai malama Rakiya bisa ga kwaikwayon da abubuwan da ɗiyanmu ke gani bisa ga talabijin. Hatsari shine yau ya gurɓata tarbiyyar yara, shine ya kawo yau za ku ganin yaro in ya gano yadda ake halba bindiga a cikin tele zai zo ya sai ta roba ya gwada ga baban shi ko ga wani na kusa ko wanda ya ɗan taɓa shi. Wannan abubuwan shi ke sa yara suna shaye-shaye sun gani ga talabijin ana sha su ma su yi sha. To dai duk al'adodi duk abubuwan halayen da ba a so masu gurɓata tarbiyya wanda suke gani a bisa talabijin shine suke son su gwadi a waje. Kenan wannan al'adodi na bature wanda mugga ba na faran ba wanda ake cewa muggan yaro son yake ya zo waje ya gwada shi. In ya gwada su kenan daga nan tarbiyya ta zama wata iri. Kenan shi yasa lalle wannan abubuwa wanda ake gani ta talabijin ya kamata a yi babban nazari. Talabijin ta ƙasa ce, ta ƙasashen waje ne ko kuma wani abun ga masu zaman kansu ne, ya kamata a ce yanda in ka kira da salula a san waye ka kira da ina ne ka kira shi, ya kamata a ce ba dekodar ba ko me ka tara da ana ganin shi a san me ake gani. Shi zai ba da dama wannan abubuwa an da yara ke gani a talabijin suke son su kwatanta su a waje ko a gidansu ko a waje, gaskiya suna sa al'umma ta ɓaci. Don saboda ba zai ba da dama ba tarbiyya wadda ake son ta zan ta gari ba za ta zama ta gari ba. Tunda yaro ba zai jin kumya ba, ba zai jin tausayi ba, ba zai jin kai ba, ba zai haƙuri ba, Duka wannan abubuwa wanda kike gani a cikin talabijin, in an ka gwada inda ba a haƙurin, shi ma ba haƙuri ba zai yi. Kenan lalle wannan abubuwan da suke gani a bisa talabijin wanda ba na ƙwarai ba, da sun zo a waje ko a cikin gida son suka yi su kwatanta haka nan, su ma su gwada ake suna iya yi. Kenan zan cewa kamar yadda Falke ne yake son gai, yaro na kowa ne, ba na mace ba kaɗai, yaro na kowa ne, kuma yaro ke zama babba. Kenan in ana son ci gaba, in ana son a ba da tarbiyya ta gari, horo wanda zai bunƙasar da ilimin yaro da al'adun yaro da kimar yaro da mutuncin yaro, sai mun koma ga al'adodinmu. Sai kuma abubuwan nan da ake gwadi ta talabijin sai ya koma daidai da yadda muke son mu ba da tarbiyya ta gari. Lalle Malam Ture ya ɗan ba da wasu hanyoyi awon da ke za su rage ganin wannan abubuwan da yara ke son su wallafa ko su watsa ko su kwatanta bisa wa'ansu, kamar in an ka gwada wani tarihi zamanto na garuruwan cikin ƙasanmu tukuna da garuruwan maye-mayen garuruwan duniya da ake gai, za su sa yaro ilimin shi bunƙasa. Eh, lalle ba tatsuniya kaɗai ba ko almara, in an ka diba lokaci ne da uba da uwa suke samu suna ɗan kwatanta ilimin yaro ta almara. In an ce maka ga abu kaza can ka ba da amsa, tun da nan yaro ba zai samu lokaci ba na kalli talabijin ɗin in ana watsa wasu abubuwan da bai kamata ba. Uwayen su da kankansu ya kamata su dubi wannan, sai su dawo wajejen yaran don su kwatanta musu yadda aka yi, don ka a zo gobe yaro ya ɗauko ya wallaha wa shi. Kamar yadda ake cewa, in kun ka dibi yaro in ya hito waje, ya hito ya zan tare da wata duniya ce wadda bai saba da ita ba. Daga nan ne yaro in ka zage shi, in ya zo cikin gida zai ɗan nuna ma baba zagi, baba bai ta lissafi ina ne ya samu shi. To shi yaro duk abin da ya gani son yake ya kwatanta shi, son yake ya nuna lalle ya ga abin, abin yana da tasiri bai da tasiri Allah wa alam, shi dai son yake ya gwadi. Kenan don saboda wannan gwadin da yara ke yi shi ne yasa ya kamata abubuwan da ba na gari ba da ake wallafawa ko watsawa ta fannin talabijin, mu yi nazari babba, mu yi nazari babba da hukumomi da uwayen ɗiya da masu talabijin na gida da na waje da masu zaman kansu. Ya kamata a ce lalle kamar yadda Falkin ya ce, program wannan wanda suke a dibe shi a yi daidai namu na gida, daidai namu na al'adodinmu, zai hana yaro ya gano wani abu ya zo ya kwatanta shi. Don saboda kwatanta shi ɗin illa ce, illa ce ga zamantakewa. Tunda in ka hito ya kwatanta ga makwabtanka, matsala za ka samu da makwabta. Kenan wannan shine ya kamata a ce an daina.
Zan dawo gare ku insha Allah, Malam Abdu. Malam Ture. Shin kun taɓa bayyana wa yara a matsayinku na iyayen yara cewa abin nan da suke kallo a kan talabijin ba gaskiya ba ne kuma bai kamata ba da su ɗauka da haka nan?
Eh, alhamdulillah muna yi irin wannan, tunda wani bi kin san mu muna ƙungiya ta mu ta uwayen yara. Muna kula da ƙungiya abin da ya shahi yara kanana tun jardin har zuwa university. Donc muna yin taro na uwaye wanda muke zuwa muna kwatanta musu kamar assembly general yadda za a kula da tarbiyya ta yara. Kowane taro muka yi sai mun ja hankalin uwayen yara a zan kulawa da tarbiyyoyi na yaranmu, ɗiyanmu. Kuma muna shiga wani bi cikin lokaloli, muna shiga class class, wani bi muna samun ɗan lokaci muna jan hankalin yara. Saboda wannan abun da suke yi réseaux sociaux da television, gara su bar shi su komo su nemi ilimi, tunda ilimi shi zai amfanin su. Su yi karatu wanda mushanu suke ba su, kuma su bi abin da uwayen suke gaya musu saboda su ƙaru da shi. Shi wannan abun duka ni ina da kama gani hange da nake na gani yadda shi gwamnati shine uwa shine uba a cikin tahiyar komi na kasa da al'adunmu da ba da ilimi da arzikin kasa da duka abin da ya shafi kasa, gwamnati shine shugabanni ya kamata ya ɗauki mataki. Gani ne kama yanzu abin da ya rage mu cikin ƙasar Nijar yayi na ja da baya shine tsakanin uwaye da ɗiya ba a zamana ana hira. Tunda yanzu talabijin ta jaye, sai ga yaro ya koma kute guda, uba ya koma kute guda, sai aka zo aka kawo kuma portable wannan.
Kuma ya zama tsakanin mace da miji ma ana zama wuri guda, sai ga babu hira, kowa na cikin har yana kallon portable kin shi. To wannan ne kamata gwamnati ya maido wani tsari wanda zai yi yana waye mutane kai. A zan ka zama ana hira, ana tattauna kamar da da babu wannan. Ai zama ake cikin dare a hura wuta cikin gida, iyaye ana zama ana hira. In aka kai wani lokaci a yi hira ta duniya, aka yi a zo su a yi hira ta abin da shahi ita iyali. Kuma a wani bi akwai yara, sai a kwatanta musu in aka ƙare yadda aka koma da tatsuniya da nan da sauransu, yadda ana kwatanta musu rayuwar duniya. Inda yara su gani uwayen suna hira, suna canza miyau, kenan su ma hankalin su ya komo. Kaga wannan abin da ake yi shine kamata mu ci gaba da shi. Amma inda aka komo babu wani abu suke gani sai na tashi hankali. To kenan yaran nan goma sun yi tashi hankali za su yi. Kuma cikin wannan yadda Abdu ya faɗi, cikin wannan tele da kuke gani akwai abubuwa da yawa wanda shi ya sa yaran mu sun ɓaci. Daga shaye-shaye yanzu sai sace-sace, sai kwace-kwace, sai kashe-kashe.
Sai kashe-kashe.
Tunda abubuwa ne sai gani yadda ake kwatanta musu ke in kai haka kai za ka samu mafita, ko kuma in baka sha wannan ba da ke ba su da kuzari na kansu sai sun juya hankalinsu.
Za ka samu mafita.
Da sauran suke ba su da iya wani abu sai sun juya hankalinsu.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa ka gani yara suna sakin hanyoyi wanda yake suna bi wanda bai kamata ba. To kamata a yi a maido shawara da tattaunawa cikin iyalai. A zamana a yi hira da yara, a kwatanta musu menene duniya, me za ka ƙaruwa da shi yau, me zai in kai wagga hanya me zai maka amfani kuma wanda bai maka amfani. Duk shi ne kamata a ɗauka a cikin gidaje, kuma a kan gwamnati nauyi na kai gare shi. Muna kira yau, muna kira gobe, muna kira kullum gwamnati ya ɗauki matakai wanda zai kawo waye mu uwaye kai kan a zamana a yi hira, a tattauna.
A yi hira.
Shi ne ana tattauna a cikin gida kenan, a cikin unguwa ma sai gani ana tattaunawa. Kenan aka zama cikin unguwa, a cikin jiha ma sai ga an tattauna. In aka zama tattauna cikin jiha, a cikin ƙasa ma sai a tattauna. Kenan komi in akwai canza miyau sai abu ya zo da sauƙi.
A koma dai dada.
Eh, insha Allah.
Insha Allah zan dawo gare ku. Kafin mu ci gaba za mu saurari ra'ayin wani psycholog da muka tattauna da shi a game da kallon wannan talabijin da illolinsa.
Zanka manti kala adamayze no kaŋ go ga cina.
Yaro tamkar ɗan adam ne da ake ginawa, shekarunsa na tafiya yana fahimtar wasu ababuwa, yana fayyace su, yana gane zaman duniya har ginin nasa ya kai inda zai cimma zamansa na cikakken mutum. Shi yaro ana ɗaukarsa tun daga kasancewarsa yana da wata 1 har zuwa shekara 15 yana kan tsarar yarinta, saboda akwai yara ƙanƙana, akwai waɗanda suka ɗan girma. Yaya ginar tasu take? Ginar tana faruwa ne kan ababuwan da yaro ke gani, wanda yake ji. A cikin rayuwarsa da wa'annan misalan yake tashi. Yanzu ita kuma talabijin muna iya cewa yuƙa ce mai kaifin baki biyu, saboda akwai amfanin da take kawo wa yaron da ke kallonta, haka zalika akwai lahanin da take haddasawa ga yaron da ke kallonta. Bari mu fara da amfanin da take kawo wa yaron da ke kallon talabijin. Yana iya ganin ababuwa masu kyau, ya ji bayanai masu daɗi masu kyau. Kaɗan kaɗan shekaru na tafiya yana jin su, har ya kai yaron da ke kallon yana maimaita maganganun da yake ji a cikin talabijin ɗin, har ma ya haddace su a kansa. Zai fayyace sanin wanga mai kyau ne da zai iya yi. Na biyu, hanyar talabijin tana taimakawa yaro ya samu wayewa. Za ka ga cikin talabijin ana watsa ababuwa wanda suke na wayar da kan yaro ne. Yaro zai ƙara wayewa. To kin gani wannan tsarurruka ne na musamman.
Ndi wodi yaŋ go no émission spéciale yaŋ no.
To madalla, mun saurari dai psycholog a game da kallon talabijin ga yara. Malam Ture, wani irin kira ne za ku yi zuwa ga al'umma, iyayen yara da farko, na biyu kuma zuwa ga masu gidan rediyo da talabijin?
Alhamdulillah rabbil alamin. Kiran da za mu yi ga mu uwaye, mu uwaye yauni na kanmu. Allah da ya ba mu ɗiya amana ce ba mu. Kuma wannan ɗiyan da ya ba mu, Allah sai ce mu sa su bi hanya ta gari wadda za ta amfani su a nan duniya kuma ta yi amfanin su a gobe lahira. A nan duniya ta amfane su kuma ta amfani iyayensu kuma ta amfani har ma wanda ba uwayensu, ta amfani ƙasa. Kenan bisa wannan Muna nauyi na jan hankalin ɗiyanmu, mu yi hira da su, mu kwatanta musu hanya ta gari wadda in sun bi ta gobe za su samu amfani gare ta. Mu kwatanta musu hanya wadda ba ta gari ba, wadda in sun bi ta illa ce gare su, wadda za ta kai su da ha'ula'i, za su shiga inda na sani. Kenan wannan duka shine ya kamata mu uwaye mu ɗauki mu taka tsantsa yadda za mu yi mu ja hankalin ɗiyanmu. Kuma ja hankali a tsakanin iyaye da yara da iya sai ana hira, sai ana tattauna. Tunda uba bai zama kama zaki in ya zo cikin gida a ce kowa tsoron shi yana karkarwa.
Tsoron shi yake.
A'a, uba kamata in ya zo cikin gida iya ana murna, uwaye suna murna, kowa na murna, a zamana a yi hira a kwatanta musu. A lokacin da za a samu dama a kwatanta ma yara wannan kallon talabijin da ake yi, ai ga abubuwa wanda ya kamata su yi su diba wanda zai amfanin su, ga abubuwan da ya kamata su kar su diba wanda bai amfanin su. Su kuma waɗanga masu jagorancin talabijin, gidan talabijin, masu gidan talabijin, muna kira gare su. Kamar yadda wanda muka gani fi sabilillahi ba dai yana gaban mu ba, Bonferey mu kullum muna kallon su. Abin da suke yi ba su sa abubuwa wanda zai kawo zai bata tarbiyyar yara. Tunda ka Bonferey ko music wanga na banza ba su sawa. In ka gani sun sa abin da zai kawo amfani ne kuma abin da har bisa harkar musulunci. Ba a cana ba talabijin kowane yana da nashi dokoki wanda yake bi.
Tabbas.
To in kuka bi dokoki akwai fanni wanda za a kawo abubuwa da za su kare yara. Ni na so a ba da kamar kwatanta ma a kirkiro ɗansu lokaci-lokaci wanda ana kwatanta ma yara aiki na hannu. Menene amfanin aiki na hannu? A kirkire-kirkire. A lokacin shi akwai yaran in sun gani abu cikin tele suna su ce su koya su jarraba shi, sai gani har ya sa Allah ya sa wani yaro daga nan sai ya wuce ya iya wani abu.
Za su koya ba? Ya iya wani abu.
Kenan wannan ba su ba da ƙarfi. Kuma akwai fanni da na gani Tele National tana yi na ba da karatu na ilimi. Akwai wani lokaci na ga wani mushani mai ba da ilimi wanda wallahi na burge ni. In ya gani ni na kallon shi wani bi kamar ni ma an zamana in kallon shi, tunda ilimi ne ke ba yara. Ba yara kaɗai ba har manya ma kowa na iya yi. To irin wannan ne ya kamata a yi.
A yi ba.
Lokaci zuwa lokaci akwai program na karantarsuwa na addini, akwai program na karantarsuwa na boko, kuma akwai program na waye ma yara kai.
Na waye ma yara kai.
Eh, har manya ma. Akwai shine ya kamata a yi.
Insha Allah.
Kuma wanda za mu ƙara kira ga wannan ƙungiyar taku CSC wannan.
Insha Allah zan Hukumar da ke kula da kafofin watsa labarai.
Mai kula da tsare-tsaren tahiyar cikin gidan talabijin su doki mataki. Na gani kullum kowane wata suna ina bin so da kaha, kowane wata suna taro suna taro. Amma dai har yanzu mu ga inda suka ce ba an tsaye da wagga talabijin saboda abin da take sawa bai tahi daidai da al'adunmu ba, ko kuma an sha kunna wagga talabijin saboda abin da suke sawa bai kamata ba. Ya kamata su wannan mataki su doka.
A ɗauka.
Eh,
Insha Allah. Malam Abdu, kuna tare da mu?
Ina tare da ku.
Malam Abdu, wani irin kira za ku yi zuwa ga kafofin watsa labarai da kuma uwaye?
Kira na wajejen kafofin watsa labarai. Zan fara da Falke da ke daraktan program na radio na television Bonfere. Kamar yadda take da Bonfere nan, na farko dai sai an wayewa kai. Kanun uwaye sai an waye su, kanun yara ma sai an waye su bisa ga abubuwan da ake gani a talabijin. Kenan wannan yauni yara ta ga duka masu talabijin na wayewar kanun uwayen iya bisa ga abubuwan da ake sawa wanda ba na daidai ba. Kenan wannan kuma sai gwamnati ya ba da goyon baya, sai gwamnati ya kula sosai da sosai. Bancin wannan, masu gidan talabijin sai sun haƙuri namu na cikin gida sun komo ga sa al'adodinmu na gargajiya bisa ga yadda za su kawo goyon baya bisa tarbiyya ta gari ta yara. Don saboda kamar yadda Ture ya ce, lokacin uwayen ɗayan ya zan wani irin lokaci, kenan ya kamata su da suke sawa su samu lokacin da za su sa abubuwan da za su gwadin al'adodi namu na gargajiya wanda za su bunƙasar da ilimin yara da kuma za su sa yara su tasa da tarbiyya ta gari. Kuma bisa ga uwaye da gwamnati, kamar yadda mun ka ga wannan rahoto na Madam Goji, doka sai an tsananta doka.
Menene tsananta doka? Ai aiki da ita. In an kai aiki da ita, kamar yadda Ture yake cewa, in ce SC ta hito ta ce an tsaida talabijin kaza da kaza don saboda suna sa abubuwan da za su gurɓatar da tarbiyyar yara, kenan gobe wa'ansu za su jin tsoron sa wannan abun. Amma in dan a ɗauki dokar a ce an aiga doka jikka 100, jikka 150, shi kenan a rubuce ba za a gabatar da ita ko ba za a hukuntawa ba, to ba ta yi ba. Wannan ba zai taimakawa ba ga tarbiyya ta gari ta iyanmu yadda muke so. Don saboda ita doka a yi ta don a yi aiki da ita, ba don a faɗe ta ba kaɗai. Tunda yau duk abubuwan da muke gani ta talabijin lalle yana da illa ga yara, amma kuma hukumomi da su masu kula da talabijin suna ji suna gani akwai dokoki da ya kamata a ce an aza an yi aiki da su, sai abin ya zamanto kara zuba ba a yi aiki da shi ba. Kenan uwayen ɗiya ba su san inda za su kai kukansu ba. Idan su wannan direktorori masu kula da program na sa wannan abubuwa da tele, da idan shi gwamnati shi ma bai tsaurara doka ba, to uwayen ɗiya ba su san mafita ba. Kenan shi ke sa tarbiyyar ta lalace. Alhali kau uwayen wa'ansu sun san da halayen uwaye yana da tasiri ƙwarai da tarbiyyar yaro. Kenan ya kamata a ce wannan kalle-kalle na gidan talabijin namu ko na ƙasa ko na ƙasashen waje mun hito haza, ba a nan Kalangu ba, Radio Kalangu, a Radio National, Television National, ya kamata a yi babban muhawara wadda za a ɗauki matakai na gari da za su ceto kalilan daga cikin tarbiyyar da ta rage ga yara da uwayen ke kulawa. Don saboda yau abun ya yi yawa, abun ya yi yawa. Don in kun ka diba ana ganin talabijin a cikin gida, akwai talabijin masu zaman kansu, kai hatta wannan wasa wadda yara ka gani bisa talabijin na yaƙe-yaƙe menene menene waje, sai ka ga gaban gidanka an ɗan wani ɗan ɗaki, yara na zuwa a aike su suna nan, to a diba a ga meye suke gani. Wannan abubuwan ya kamata a ce a cikin ƙasa gwamnati ya sa mutane masu kulawa, a unguwa ne mai unguwa ya sa mutane masu kulawa, duk ko ina a cikin ƙauye ne, a cikin garuruwan, duk ko ina inda dai adda talabijin ɗin ya kamata a kula.
Mun gode, mun gode Malam Abdu, lokaci yana hararen mu. Malam Falke, a gulguje wani irin kira za ku yi zuwa ga 'yan uwanku masu talabijin da kuma zuwa ga iyayen yara a gulguje?
To a gurguje ne dai kira guda dotti za sun waɗi magana. Amma na ji daɗi tun da na akwai ashe akwai association wanda daga zama parents d'élèves masu magana bisa tarbiyya. Kaga ya kamata a ce ku kuna kiran masu tele da CSN sai a zama tare da ku. Paske kun ce kuna mina kun ce kuna assemblée générale. Ya kamata ban taba jin ko tele ban taba ganin shi ba. Kenan ya kamata a ce ku kuna kiran mu, kuna kiran CSC tana kun kire su muna gamuwa wurin nan. Sai mu samu mu gyara matsalar mu gani war za a yi. Shi dai na kira na kwa tunda aikin nan na kowa da kowa na. Wanda shi wanga ya ce wa telefon.
Madalla masu kallon da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen muhawarar tamu ta yau. Ita ce kyau da kuma illolin kallon talabijin ga yara a ƙasar Nijar. A dalilin shi muka kasance Malam Muhammadu Ture, iyayen yara, da kuma Malam Abdu dan Malam a tawaya mai nazari akan al'amuran na yau da kullum, da kuma Malam Ismail Falke, darakta ne da ke kula da jadawalin shirye-shiryen Bonferai, da ni Rakiya Arimi tare da Saini a kan na'urori da kuma Ayuba Mustapha a kan harkokin kallo. Anan muke ce muku ma assalam, a huta lahiya.